بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم على آله حق قدره ومقدار العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa domin baje ƙaryan masu ƙarya da kuma wato yin raddi ga waɗanda suke jingina kansu zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta barranta daga gare su da dukkanin hujjoji kuwa. Ai idan da a ce Malam Kakisu da Anas suna da kunya, da ba za su ƙara nuna fuskarsu a social media ba, ba za su ƙara yadda su zauna a wani majalisi su sa kyamara su ɗauko wani malami ko wani littafi su ce wai za su yi challenging ɗinsa. Wani kuma wanda yake da hankali, wanda yake da nutsuwa, yake neman shiriya, ya tsaya ya saurare su ba. Wallahi ni ba na tunanin akwai mutumin da yake neman shiriya, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaske ita ce a gabansa, da zai ƙara saurara wayannan mutum biyu da ma da yawa daga cikinsu. Yanzu zan sa muku wannan bidiyo, za ku gani yanda suka zo. Dakta wanda jami'a ta shaida ya kai kimma ta daktora a bahasi ya yi magana, amma wasu 'yan teburin mai shayi su zauna su sa kyamara su ce wannan magana ba haka take ba, kuma wai duniya ta saurare su, kuma a dinga yaɗawa ana tunanin cewa wannan abun wai gaskiya ake yaɗawa. Ai malam, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan ilimi a Najeriya, Allah ya ji kan tarbiyya da sanin ya kamata a Najeriya. Ai gaskiya wannan tsarin da muke kai gaba ɗaya ya sauka daga tsarin ilimi. Ba duniyar da ake yin wannan in ba duniyar mahaukata ba. Dakta mai shahada ta jami'a, jami'a kamar Bayero ta jinjina nauyinsa, 'yan waɗanda suke da bambancin aƙida da shi su kewaye shi, su gama caje shi, su ba shi kwali, su ce ka zama dakta. Amma wasu 'yan teburin mai shayi, 'yan gudun makaranta da ba su kai a kira su ɗaliban ilimi ba, wai su zauna su ce wai za su baje maganar da wannan daktan ya faɗa. Wallahi tausayi kuke bani. Kwanan baya na ritsa ku. Kai in kana da kunya ma ka ƙara fitowa kai magana akan wani raddi ko ka ce za ka warware wata magana ta ilimi. Ai an tashe ka daga aiki, ai ba ka da shauran wata magana a fagen ilimi. Wallahi tallahi sa'a ma ka ci kawai, saboda wannan abin jiya da daddare kawai ina duba wani abu na ga bidiyon ka, kawai ne dariya, na ce ikon Allah, bari zan samu lokaci zan ƙara shafa kanka. Idan kuma ka isa ka haifi a fagen ilimi, zan shata maka layi ka tsallako, ka tsallako. In dai haifaffe ne kai, malaman ka sun karanta ma kuma ka fahimta, to ka tsallako, zan jinjina nauyinka kuma zan ƙara nuna wa duniya ƙarya kake yi, kai ba komai ba ne. Wallahi daga kai hakka kisin ban raga ko ɗaya daga cikin ku ba. Duk wanda yake ganin dama dama to ya zo ya ɗora hannunsa ya dafa ya gani. Zan kunna muku bidiyon rashin kunyar da suka yi wa dakta, zan kuma baje su.
Bawan Allah da suka yi magana akan su Shehu Tijjani, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya, Malam Abubakar Maɗatai, ya yi ƙalubale. Yake cewa ga Shehu Tijjani a cikin ɗabaƙa ta malaman fikihu, kamar yadda ya faɗa. Wai Shehu Tijjani ne a ɗabaƙan masana fikihu. Saboda haka yana tahaddi a kawo masa Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab, shi ɗan wace ɗabaƙa ne?
Ɗabaƙar masana fikihu.
Eh, wai saboda wai sun yi zamani ɗaya da Shehu Tijjani da shi da Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab. To a ƙarƙashin wannan da ɗan cin bakin da nake so na yi shine mu gane cewa Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab ba fa sa'an Shehu Tijjani ba ne.
A ba shansu ba.
Ya yi sa'a da ubansa fa. In baka ce ma kakansa ba ne.
Ko kakansa ba ne.
Lokacin da aka haifi Shehu Tijjani, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab already yana da shekara 35 a Ya riga ya girma, ya manyanta, ya zama malami, ya haifi 'ya'ya ma.
Ƙwarai haka. Haka ne. 35 kuwa ai ba nan ba.
Wanda duk ya baka shekara 35 ya yi jika da kai.
Ya yi jika da kai.
Saboda haka kawai dan an haife ka lokacin da mutum ke shekara 35, wannan baya nufin kai din ka zama dan ɗabakarsa.
Ba
Ballantana ma ka ce ba za ka yi muƙaranar su.
Ƙwarai ƙwarai.
Sannan mutum ko ɗan gidan makafi ne kuma kanwarsa ta yaye shi, ya ce bai san a wane fage Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab ya ce ba.
Ina ina ina.
Ai mutum ko makaho ne ai ba zai faɗi haka ba.
Ai jahili, wataƙila jahili ya faɗa.
Mai son zuciya.
Jahili ma murakkabi, amma dai amma mai hankali ba zai faɗa ba, ko ɗalibin ilimi.
Mai hankali dai nutsatse ba zai faɗi haka ba. Yawwa, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab littattafansa sun cika duniya, suna nan a kasuwa ana siyarwa. In ka je ka biya da kanka, za ka yi mai gida, za ka yi mai guri da hannunka.
To jama'a, kun ji abin da suka faɗa. Maulana Dakta ya faɗa a cikin laccarsa cewa Shehu Tijjani yana cikin ɗabaƙa ta fuƙaha, sannan a kawo masa inda aka faɗi Muhammad bin Abdulwahab, shi kuma a wace ɗabaƙa malamai suka sa shi. Idan ka je ka duba kutub na tarajim na ahli tasawuf wanda aka yi su bayan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, zaka ga an sa shi a ciki. Sannan littattafan fiƙu da ake yin tarjamar malaman fiƙu, kamar wannan ɗabaƙoƙin da zan karanta muku, tunda shi ba malike ne, zaka ga duk malaman da suka yi rubutu a wato ɗabaƙa ko kuma a alam na malaman malikiya, zaka ga sun sa Shehu Tijjani a cikin radiyallahu ta'ala anhu. Zan ba mu misali da littattafai guda biyu. Littafi na farko shine Shajaratun Nuri Azzakiya. Wannan littafin Shajaratun Nuri Azzakiya, wato fi tabaqatil malikiya. Duk wanda ka gani a cikin wannan littafin, wato ba malike ne. Ana magana akan ɗabaka ɗabaka, sai ya zo ɗabaka ta alkhamisatu wal 20, ɗabaka ta wato 25, yana kawo malaman da suke Malikawa wanda ya wato jinjina nauyinsu sun kai a fagen ilimi. Sai ya yi tarjama ta 1513, ya ce: Abul Abbasi Ahmad ibn Muhammad bin al-Muktari bin Ahmad Sharif At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa annabi, ice al'alimu al'amilu al-mutasawwifu al'arufu billahi ar-rabbani al-waliyul Kabiru al-qutubu shamiku shahiru. La ilaha illallah. Ka ji fa kai, ka duba Shajaratun Nuri Zakiya ta ɗabakar Malikawa, gashi ana maganar abin da kuka kore. Yanzu wannan ina maganar hankali a nan gurin? Waye zai saurari wa'annan mashirmatan ya ce wai shiriya yake so su nuna masa a duniyar ilimi, a fagen ilimi? Ilimi ya yi gabas tunuku, kuma kun nausa kun yi yamma, kwata-kwata ba ku haɗu ba wallahi. Ba tsoron Allah, ba gaskiya, ba amana, sannan ba kwantar da kai a nemi abin da ba a sani ba. Idan malami kamar wannan bijimin malamin zai faɗi magana, ba za ka iya zuwa kai bincike ba, kawai jikinka yana karkarwa ka zo ka sa kyamara ka ci masa mutunci, to za ka yi ta kwaye tsiraicinka kana yin sama ba wando, yara ƙananu suna ganin ɗinka. Allah ya kiyaye. Ka je ka karanta kana za sitin ba'idin wa halin mufidin. Idan aka ce za sitin, malamai suna cewa rajulun za sitin ko zu sitin, ana cewa wanda yake wato rajulun mashhurun lahu zikrun hasanun, kuma wasu ma sukan ce bainal ammati wal khassati, wanda daga magarin mutane kowa ya san ya kai a fagen ilimi. Lahu bil maghribi wa ma walaha ashabun wa atba'un kathiruna wa yataghaluna fi ila haddin yafuqu al wasf wa yu'azzimunahu ta'ziman baligan wa yasifunahu bi sifatin azima wa akhlaqin karima wa yansibuna ilayhi an-nahy an ziyaratil quburi wa ba'd ahli al-ilmi wad-dini yusni alayhi wa yasifuhu bil ilmi wal ma'rifati. Ishtagala bi talabi al-ulum al-usuliyya wal furu'iyya wal adabiyya hatta ra'asa fiha wa hasala asrara ma'aniha wa qara ala shaykh al-mabruk bin Abi Afiya at-Tijani al-Mudawi Muktasar Khalil والرسالة ومقدمة ابن رشد والأخضري، فكان يدرس ويفتي وله أجوبة في فنون من العلم أبدى فيها وأعاد وحرر المعقول والمنقول وأفاد. لا إله إلا الله. Me kake nema a gaya maka, ɗan saurayi, game da wannan bijimin waliyin Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu? Da abin da ake faɗa, wato ya ce a shekara ta 1171 Shehu ya tafi ƙasar Fas, wasa mi afiya shay'an min alhadisi wala iya Sheikh Tabib a Tayyib Alwazani wa Sheikh Ahmad As-Saqali Summa rahala litilmisan wa aqama biha yudarrisu tafsira wal hadisa wa ghayriha wa ghayrihima wa hajja sana 1086 ba'da mi'a. Ya je aikin hajji Maulana Shehu Tijjani. Wa marra bi Tunis wa aqama biha muddatan, wa fi tariqi lil hajji laqiya alaman wa afada wastafada wajtama'a bi kasirin min al ulama al akhyar wa raja'a ba'da hajjatil lifas summa rahila litawat wa azina lahu fi talqini, ko wa uzina lahu fi talqini. To ku je ku karanta, ɗaliban ilimi, tunda na fito gashi shaɗan sun Nuru Zakiya wanda yake magana akan wato ɗabakar Malika. A duba ɗabaka ta 20 ta 25, za a ga Maulan Musho Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana cikin su. Da aka yanzu magana dakta gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Ɗaliban ilimi, ku yi alƙalanci. Wa'annan mashirmatan da suka zauna ƙarya suka sa kyamara suka faɗa ko ba ƙarya ba? Sun zama 'yan teburin mai shayi kawai, kuka zauna kuka yi molan kanku. Ai ni na ɗauka za ka ɗauko wani littafi ka ce ga Muhammad bin Abdulwahab a ɗabaƙatul muhaddisin, wane a mujalladi na kaza ya yi tarjamarsa, ya ce muhaddisun fadilun hafizun sikatun, ko ka ce a cikin ɗabakar fuqaha, ko kuma a cikin mu'arrikin, ko a cikin ɗabakar wato waɗanda suke bulaga, ko da wata ɗabaka. Mu yanzu abin da muke jira kenan. Da haka maganar dakta tana nan, ba abin da ya tashe ta. Wannan abin da kuka yi molanka kuka zauna kuka yi. Zan ba mu misali, mu duba littafin Al-Yawaqitu Thamina fi Ayani Mazhabi Alimil Madina. Shi ma wannan littafin na Muhammadu Bashir Zafir Al-Azhari. Mu duba shafi na 59. A cikin shafi na 59, wannan malami ya yi tarjamar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi ma a cikin bayanin da yake kawo akan malaman mazhabar Malikiya. A shafi na 59 ice: Ahmad ibn Muhammad bin Muktar bin Ahmad bin Muhammad bin Salim al-Sharifi at-Tijani al-Shahiru al-Qudwa al-Kamil al-Arif ar-Rasiku Jabal Sunna والدين العلامة الدراكة المشارك الفهامة الجامع بين الشريعة والحقيقة نادرة الزمان ومصباح الأواني. قال الكتاني: كان رحمه الله أحد علماء العاملين والأئمة المجتهدين ممن جمع بين شرف الجرثومة والدين وشرف العلم والعمل واليقين والأحوال الربانية الشريفة والمقامات العلية. Da kake so a gaya maka? Wannan shine wato maulan.